A cikin bayanin kamala a baya, kafin mai zurfi kan manta ne, akwai Usman Sidi Baba daga nan Unguwar Sunusi, sai yake cewa algawar ta malam, na ji ka ambaci maganar gado, sai ce to musulunci ya halasta musulmi ya auri wadda ba Ahlul kitabi, mana wadda ba musulma ba kenan.
Na'am. Na'am.
To irin wannan yanzu idan mijin ya rasu a cikin matansa, ko mata ita kaɗai ce amma ba musulma ba ce, yaya gado zai kasance a tsakaninsu?
Na'am. Na'am. Shine tambaya.
E, shi tambayan kenan, shi tambayan kenan, amma a ce yake cewa kuma idan misali ita bata musulunta ba kuma ta rinjayi mijin, har ya zamanto tana zuwa coci da 'ya'yansa, su ma 'ya'yan za su gaji ubansu, babansu?
Na'am. Wato ikhtilafu din yana daga cikin mawani'ul irth. A mazhaban Malikiya in an samu sabanin addini akwai abubuwa guda bakwai. Ni ina magana da mazhaban Malikiya ne.
Na'am.
So ko da yake su mawani'ul irsi akwai wa'inda an yi ittifaqi a kansu, ko inda kuma wasu suna ganin za a iya, wasu suna ganin ba za a iya ba. To akwai ikhtilafu din a ciki. Akwai abubuwa guda bakwai, ish laka rizqun ku. Daga ciki akwai al-kufr. Wato rashin a samu sabanin addini tsakanin mai gado da wanda ake gada din yana hana, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yarsul muslimul kafira wala kafirul muslima. Wato kafiri baya gadan musulmi, musulmi baya gadan kafiri. Saka babu gado tsakanin su. Kuma malaman suna yin hujja da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya wa Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, innahu laysa min ahlik innahu amalun ghairu salih. Shine aslu daga littafin Allah cewa ai shi Kan'anan nan ba ɗanka ba ne, shi ya zama amalun ghairu salih tunda ya zama ba musulmi ba. To da wannan da ayan nan da hadisin nan malaman Malikiya sun tafi akan cewa babu gado kawai tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba saboda an samu sabanin addini. Saboda haka da ita mata da su ƴaƴan duka ba za su gaje shi ba, shi ma kuma ba zai gaje su ba a malikance.
A'a.
A wajen Malikiya wasu suna cewa a'a, shi zai iya gadon su.
Eh.
Ce to ai ga hadisi balo-balo zahiri ne wannan. Sai a yana karɓan tawil, ko da yake dama zahir aka ce.
Eh. Eh.
Wato dilalar shi a fili take, dilalan hadisin a fili take, wadihu dilala ne ba ghairu wadihu dilala ba ne. Sai har da haka dai yana karɓan ƙarin bayani. Wato abin da ake nufi kafiri ba zai gaji musulmi ba kwata-kwata, amma musulmi ba zai gaji kafirin da yake abokin yaƙi ba ne. Saboda maslaha tana fitowa a wurin.
Eh, na'am, eh.
An fahimci magana?
Muna fahimta ba.
Masha Allah.
Eh.
To dai da wannan wato wanda ba musulmi ba zai gaji musulmi ba, musulmi ba zai gaji wanda ba musulmi ba. Amma a doron zahiri ta iya yiwa je a ga kuma hukunci ya canza saboda wasu dalilai, wallahu ta'ala alam.
Ok, to amma abin da ya kawo mana har ina ganin wannan tambayan ta zo, ba mamaki a ga aure fa ya shiga, ga 'ya'ya sun shiga.
Na'am. Na'am.
To yanzu ga 'ya'ya ba za su gaji babansu ba, baban kuma ba zai gaji 'ya'yansa ba.
Na'am.
Haka kuma ita mata yanzu ga rayuwar zamantakewar su ta aure, gashi kuma yana da haske ko rufin asiri, ko kuma ita matar Allah ya albarkace ta abubuwan rayuwa. Shi yanzu mijinta yana je yana gani yanzu bai da komai a ita ba ta da komai a ɓangaren sa.
Allah sarki. Akwai wani tambaya da na ga wata baiwa Allah ta yi ma wani malami a cikin malaman duniya ne haka.
Eh.
Cewa ga shi yanzu mahaifiyarta ba ta da komai, su ma ba su da komai, su huɗu ne mahaifiyarsu ta haifa babansu. Ok, mahaifiyarsu ta yo ta anso kayan mahaifiyarta dan yar Faransa ce.
Mhm.
To amma ita mahaifiyar ta musulunta ta kakar kuma ta bata musulunta ba. To sai kakarta ta mutu. Sai mahaifiyarta ta je ta anso kuɗin gadon mahaifiyar.
Ka mahaifiyarta. Eh.
To bayan ta zo sai wasu malamai suka ce mata babu gado. To wannan ya sanya mamanta saboda kishin addinin musulunci sai ta fitar da kuɗin bata yi amfani da su ba gaba ɗaya, sai ta ba da su. Shine ta ce ita dai tana son malam ya ƙara musu bayani akan wannan.
Mhm.
Tana tambayan malamin.
Mm.
To wannan magana a nan an anso kuɗin da sunan gado ko an anso kuɗin da sunan kyauta? Ina fata a fahimce ni.
Mm.
A ba gado tsakanin musulmi da kafiri, ba kuma gado tsakanin kafiri da musulmi. To amma akwai kyauta. Idan misali mutum ya mutu ya bar matan shi da 'ya'yan shi, akwai auratayya tsakaninsu, ba za su gaje shi ba, amma Alkur'ani ya ba da daman a yi musu kyauta. Idza hadara alqismata ulul qurba wal yatama, ko farzuquhum minhu wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Saka za a iya ɗiban wani abu ba da sunan rabon gado ba, babu wancan yusikumullahu fi auladikum lil zakari mislu hazul unsayni, babu wannan maganan gadon a tsakani. A yanzu abin da ke tsakani shine a kyautata, a ba su wani kyauta daga ciki, kuma kyautan ba a mata iyaka ba. Wannan matar shi ne, wannan 'ya'yan shi ne, eh to a ɗiba musu kaza a ba su, kuma gaya musu kyawawan maganganu cikin lallashi, ba a zo a yi musu zara takobi a yi rigima, ba ku da gado ku tashi ku tafi, kamar yadda na san a irin yanayin mu akwai wanda za su yi haka.
Malam, a matsayinka yanzu wannan fage na gaskiya zai ja ra'ayin mutanen ƙasa. Duka gaba ɗaya kowa zai so ya ji wannan fatawa. Kamar yadda na faɗa a makon da ya gabata.
To a yafuwa, kar a yi fatawan. Wani dalili ya sa ni ba mufti ba ne.
Eh, to
ba ta fatawa, kar a yi fatawa din.
To amma yanzu malam, abin da ke faruwa ai yanzu a makon da ya gabata na gaya wa masu kallo da sauraro su yi haƙuri, malam bai so in faɗa ba amma na faɗa, malam alkali ne. Yanzu sai aka ce yanzu misali an kawo ma ƙara a kotunka, wannan gashi miji ne ya auri wadda ba musulma ba, kuma gashi gashi gashi. A tsarin addini bai halatta a samu gado ba. To amma ya tsarin ƙasa yake to malam?
Gaskiyar magana wannan an san ko ba an santa. Wanda ya kai ƙaran sai ya je kotun zai ga ansa.
To.
Babu haɗi tsakanin fatwa da shari'a.
Na'am.
An fahimce ni ko? Idan mutum ya yi tambaya, ansan da za a bashi daban, in ya je wajen shari'a abin da zai gani daban.
Daban.
Ta iya yiwa ya ga abin da aka bashi ansa, ta iya yiwa ya je ga ba haka ba.
Ba haka.
Saka tambayar da kai ka ce a matsayin alkali, to ba ansa.
To shi kenan.
Babu.
Amma yanzu to kenan malam, yanzu misali a da yake Allah ya sa mu musulmai, annabi ya hana mu yi cika da mutum ya kwana dare biyu ba tare da ya rubuta wasiyarsa ba. Idan mutum ya fahimci to yana da mata biyu ne misali, ko uku ko huɗu, kamar yadda addini ya tanadar mana, amma a cikin matansa ɗin nan biyu, uku ko huɗu, akwai wadda ba musulma ba ce, kuma tana da 'ya'ya, kuma ga tsarin addininsa babu gado tsakani. Yanzu wannan yana iya yin wani wasicci?
Ma ahsana, ma akrama. In yi haka ko ya kyauta.
Sai ci ko da ya rasu.
Madalla, ita a bata kaza da kaza da kaza, wannan ya kyautata. Wannan ya kyautata ishra tsakanin shi da ita a cikin rayuwar shi, ya kyautata ishra da ita bayan mutuwan shi, wanda umarni ne na addinin musulunci kyautatawa ɗin nan. Ko rabuwa za ka yi da mace, ana so ka rabu da ita da kyautatawa. Har aka ba da damar yin mut'atul talaq. Ko matti'uhunna 'alal musiri qadrahu wa 'alal muqtiri qadara. In an sake su a kyautata musu, ba su kyaututtuka. Mai yalwa ya ba da gwargwadon yalwan shi, wanda baya da yalwa ya ba da gwargwadon inda yake da shi din. To saboda haka addinin musulunci addini ne na kyautatawa tsakani. So haka ne muka ce in ma ba a ba da gado ba, ana iya badawa kyauta. Sannan in kamar wancan da suka anshi kuɗi da muke cewa sun anshi kuɗi daga mahaifiyar, to ai sai su an saba da sunan gado ba. Kila will ne ta yi, kila kuma kawai an ga ga nata, wannan nata ne, sai ta an saba da sunan gado ba, ta yi amfani da shi ba zai cutar da ita ba. Amma maganan gado kam, a zo a raba gado a fitar da wannan percentages din da Allah tabaraka wa ta'ala ya raba da kanshi, babu tsakanin musulmi da wanda
ba musulmi ba. To alhamdulillah, na san malam a yau gaskiya wannan taimako da muka samu daga Allah subhanahu wata'ala har wannan tambaya ta shigo za ta yi tasiri da amfanuwa zuwa ga al'ummar ƙasa da duniya
baki ɗaya. Sai ku gayyato malamin da zai warware muku abin malaman gaske.